Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Nur. Wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda washegari kuwa da Anty da Gwaggo Zainab da Gwaggo Hafsa ne suka shiga kasuwar Gandu. Wurin 'yan gadaje nan suka siyo min duk abin da ya dace kamar yadda suka tsara. Kujera masu sauƙin kuɗi second hand suka samo dark brown tunda sun ga kalar kayan fentin light brown ne. 70K suka samo kujerun, kujerun sun yi kyau set. Sai kuma kayan gadon su ma dark brown sun siyo komai na set ɗin gado. Shi ma 40K saboda masu kyau ne kamar sababbi. Banda gadon amma sai katifa kuma 6 by 6 ita ma a 30K suka siya saboda second ce sai aka musu ledar katifa. Suka siyo fulo biyu 2K. Duka kuɗin ya kama saura 38K. A nan suka ba da a min labulaye na window huɗu saboda ɗakin window ɗaya ne, falo ma window ɗaya ne, sai kuma za a sa labulaye a ƙofar ɗaki da ƙofar falo. A sauran kuɗin suka siyo zannuwan gado 'yan 2K guda huɗu sai kuma bargo na 15K. Duka kuɗin ya rage saura 7K da ragowar kuɗin suka yi shatar a kori kura. Aka sa kayan suka nufi gidan Maryo. Dama sun yi magana da Khalifa, suna zuwa ya fito ya same su suka shiga da masu gyara kayan. A nan suka tarar da TV 32 inch ga satellite nan ana sawa. Anty ce ta kasa haƙuri ta tambayi Khalifa wannan TV wa ya siyo? Cikin lallashi da girmamawa ya ce ma anty shi ya siyo amma don Allah kar su bari Nur ya san shi ya siya. In ya sani sai ya sa shi cirewa. Hakan ya ƙara ma su anty ƙara ganin ƙimar Nur da Khalifa. Yana gidan aka gama gyara komai, aka kafa labulaye, tuni gida ya ɗau ƙamshi. Sai ƙamshin kaya yake ya yi kyau don sosai sun yi ƙoƙari. Bayan an gama har za su fita aka shigo da TV stand da carpet, wannan ma aikin Khalifa ne. Bayan sun gama ya kai su gida yana ta musu godiya akan karɓar kayan da ya ba su da suka. Haka ya tafi yana addu'ar Allah ya sanya wa auren albarka saboda ganin yadda su anty suke yana sa ran ita ma Maryam ta kasance haka. Lokacin da su anty suka faɗa wa su Inna yadda abin ya faru nan suka hau farin ciki sannan suka yi gobe za su je da su Hajjan in ya so sai su ma su ga gidan a kuma jera kayan kicin. Haka aka ta shirye-shiryen har ya kasance gobe za a kai ni gidan wanda ake cewa mijina ne. Kallon anty ne da ke tsaye a kaina hannunta ɗauke da kum da kifiya. Maraicewa ne na ce, "Anty, don Allah ki yi haƙuri, kin ga kitson fa bai wani tsufa ba. Kuma da yawa haka zan zauna na tsefe shi." Harara ta zabga min ta ce, "Cewa na ki tsefe da kanki ni da Sumayya za mu cewa na ki tsefe da kanki ni da Sumayya za mu tsefe miki." Har na buɗe baki zan yi magana ta ce, "Za ki min shiru ko kuwa musu za ki tsaya kina min?" Girgiza kai na yi. Ina mai gyara zamana ina ji ina gani anty da Sumu suka haɗe. Suka haɗu suna tsefe kan nan kamar ne kuka haka na zauna. Bayan sun gama tsefe min kan ta ja ni gaban famfonsu ta wanke min kan tas. Duk da ba datti amma haka ta wanke da shampoo da conditioner ɗin Sumi. Muna zaune tana goge min kaina aka yi sallama. Ɗagowa na ina amsawa na ga mai lalle ce ta zo, da sauri na juya ina kallon anty. Ɗauke kai ta yi ta mai da kanta gun mai lallen ta ce, "Yauwa Rabi'a, yi maza ki mata mai kyau hannu da ƙafa tunda na ga baƙin ya fita sauran kaɗan ya rage shi kuma sai an lura ma sosai za a gani ko." Gyaɗa kai Rabi'a ta yi ta ce, "I anty, amma in na mata wani style ɗin ma ba za a ga wancan ba." Murmushi anty ta ce, "Yauwa 'yar gari, maza yi mata kuma ki tabbatar ya fi wanda kika mata wancan satin kyau." "Insha Allah, insha Allah anty, wannan sai ya fi wancan kyau," in ji Rabi'a da ta fito da kwakwaranta. Tana cikin min na kafa Sumi. Tana cikin min na kafa Sumi ta fito daga ɗaki, zama ta gefe na ta ce, "Masoyiya, yanzu gobe iwar haka muna nan muna shirin kai ki gidanki ko?" Ko juyawa na kalle ta ban ba, kawai na maida hankalina kan ƙunshin da aka zana min a hannu. Duk da bana cikin mood mai kyau amma hakan bai hana ni ganin kyawun da ya min ba. Tana gama min anty ta bata kuɗinta tana mata godiya. Miƙewa ta tana hamma cike da gajiya, duk jikinta ciwo yake mata kamar wacce aka ma mugun duka. A hankali ta zuro ƙafarta ƙasa, miƙewa ta ta tsaya a kan ƙafarta. Cike da mamaki take bin jikinta da kallo. Ganin kayan da ke jikinta ba wanda ta sani ba ne. Ita dai iya saninta da atamfa ta kwanta amma sai ta ganta tsirara ba komai.
Tana cikin tunanin nan ta ji an buɗe ƙofa. Shigowa Alhaji Muktar ya yi hannunsa ɗauke da tire da ya ɗauro cup cike da tea, sai kuma plate da aka soya chips and egg. Da sauri ta janyo bargo ta rufe jikinta ganin ya shigo. Shi kuwa ganin abin da ta yi sa shi sakin wani makirin murmushi. Ajiye tire ɗin ya zauna a gefen gadon, hannu ya sa ya shafo fuskarta ya ce, "Good morning, baby." Sunkuyar da kai ta yi gabanta na faɗuwa ganin yadda ya rambaɗa kwalli a idonsa. Ganin ta ƙi magana ya sa shi sakin wani murmushi ya miƙa mata tea ɗin bakinta. Buɗewa ya bata sosai sai da ya tabbatar ta ƙoshi sannan ya ƙyale ta. Hannunta ya riƙe ya ce, "Baby na, kira Umma ki mata sallama, yanzun za mu tafi. Ba lokaci ne amma na so ma mu je har gida mu yi sallama." Kallonsa ta ce, "Ina za mu je? Dubai? Dama na ce miki zan baki wedding gift ko? To wannan ne. Nan da one hour jirginmu zai tashi, yi sauri ki kintsa, zan jira ki a ƙasa." Daga haka ya miƙe ya fita. Bin ƙofar da ya rufe ta yi da kallo, cike da murna ta miƙe ta faɗa wanka. Cikin ƙanƙanin lokaci ta shirya cikin wata jar doguwar riga da ta ga ya ajiye mata. Sai da ta gama shiryawa tsaf sannan ta ɗauko wayarta ta kira Umma. A gaggauce suka yi sallama inda Umma ta kasa zaune ta kasa tsaye, ‘yarta za ta tafi Dubai. Ƙasa ta sauka suka hau mota suka ɗau hanya. Ya hura mata iska a hanci da ta sa ta zubewa kan kujerar. Kallonsa Khalifa yana feshewa da dariya ya ce, Amma maza ɗan iska ne kai wallahi, haba ango, ya za ka ce haka?" Ƙara haɗe rai ya ce, "Ba na son iskanci fa." "To ƙarya na yi? Uban me zan mata ni fa? Uban me zan mata ni fa? Ba abin da ya haɗa ni da ita, kawai dai albarkacin Ummi za ta ci da ta ce mu kula da ita. Kuma na riƙe amana, amma ai an cuce ni kawai." Tsaki Khalifa ya ce, "Lokacin da za ka sa 'yar mutane a ɗaki ka rufe ƙofa sani nai, kai ne fa maza. Kai ne fa maza, kana kallon mace kuma halaliyarka ka kasa taɓawa, anya." Wani matsiyacin kallo ya ma Khalifa da ya sa shi rufe bakinsa yana ɗaga hannayensa sama. Kwafa ya ce, "Better sai ka ce wani ɗan iska. Da an ajiye ni gida ɗaya da mace to in ganta in ji me? Banza kawai, ni ba macen da za ta sa na ji ina sha'awarta don ban ga abin sha'awar ba." Shi dai Khalifa bai sake magana ba sai kallonsa yake. Ganin kallon da Khalifa yake masa ya sa shi miƙewa cikin nutsuwarsa ya shige ɗakinsa. Da sauri ya miƙe shi ma ya bi shi don ya san kaɗan daga aikinsa ya kulle ƙofarsa ya hana shi shiga. Washegari ta kama ranar Asabar, ranar da za a dangana ni da gidana, tun da safe gabana yake faɗuwa. Dauriya kawai nake ina yaƙe. Gurin azahar ni da Suma muka shiga gidanmu, tun da aka ɗauran aure ban sake fitowa ba sai yau. Muna shiga Umma tana fitowa daga ɗakinta. Kallo na tai tana min wani murmushi wanda ya tsaya min a rai, ganin abin in na ƙyale ba zai wuce ba ya sa na saki hannun Sumi da ke cikin ruwa da ke cikin nawa na matso dab da ita. Kallon kallo muka tsaya yi ni da ita, mun kai wajen minti 3 ina kallon cikin ƙwayar idonta, abin da ban taɓa ba kenan. Wani murmushi da ya daki zuciyarta da ƙarfi har sai da ta dafe ƙirji na mata, sannan na dafa kafaɗarta na rage murya sosai na ce, "Allah yana nan." Wucewa ne na shige ɗakinmu, Suma ta biyo ni tana mamakin me na ce ma Umma. A zaune muka samu mamanmu ita da su Hajjo suna cin dambu. Zama muka yi muna gaishe su cikin girmamawa. Kallo na mamanmu ta yi ta ce, "Kin gama fushin ne kika shigo yau?" Ni dai ko mm ban ce mata ba. Na shiga ɗakinmu, kwanciya ne a kan gado ina cire ɗankwalin kaina saboda zafin kitson da aka min yake. Zafi kitson da aka min yake, ina kwance aka kira sallar la'asar. Miƙewa ne na je na yi alwala na zo na yi sallah na ƙara kwantawa har aka kira magariba ina kwance. Ina sallah Gwaggo Hafsa ta zo ta ɗaga ni ta shigar da ni banɗaki. Ruwan da ta haɗa min na wanka wanda ya sha turare ta ce na yi wanka da shi kuma na yi sauri. Tun da na fito daga wankan nake ajiyar zuciya. Shiryawa na cikin atamfa mai fatan green and white, ɗinkin riga da zani. Ɗinkin ya min kyau sosai. Zama na gefen katifata ina kallon Sumi da ke kuka a hankali ta zabga tagumi, gefena kuma Muhammad ne shi ma kukan yake har da shashsheƙa. Ana sallar isha'i na tashi na yi sallata amma sai na kasa tashi daga kan dadduma har sai da anty ta shigo ta miƙar da ni. Zaunar da ni ta yi ta shafa min powder da lipstick sannan ta janyo lafaya ja da fari ta naɗa min shi ta rufe min fuska. Feshe ni ta yi da turare ta ajiye min farin flat shoe na sa, ta rungumo ni muka fito falo.
Muna fitowa falon ya kacame da guɗa da addu'a. Zaunar da ni ta yi a gaban mamanmu ta ce, to mamanmu sa mata albarka. Za mu miƙa ta ɗakinta yanzun insha Allah. Shiru mamanmu ta yi sannan a hankali ta riƙo hannuna kawai ta fashe da kuka. Wanda ya sa ni nima fashewa da kuka na faɗa jikinta. Rungume ni ta yi tana kuka ina kuka. Hakan ya sa waɗanda suke falon masu raunin zuciya su ma kuka. Ganin muna ɓata lokaci ga kuma motar ɗaukar amarya sun zo ya sa Inna miƙewa ta ce, Hadiza, ya za ki tsaya kuka kuma? Ke da za ki ma yarinya nasiha sai ki sa ta gaba kina kuka. A hankali mamanmu ta ce, Allah ya miki albarka Maryam, ya dafa miki ya ba ki zaman lafiya da kwanciyar hankali a gidan aurenki, ki yi haƙuri insha Allahu wata rana sai kin yi dariya. Ƙara fashewa da kuka na yi ina riƙe mata hannu sosai. Da ƙyar anty ta jawo ni ta rungume muka fito. Dama baba baya nan ya ce kawai in an zo a kai ni. Ita kuma Umma ba a san dalilin da ya hana ta zuwa ba, ta ce ba za ta ba. Zaunar da ni anty ta yi a mota ta matsa. Inna da Hajjo suka shiga, sai kuma Gwaggo Zainab ta shiga gaba. Motoci uku ne suka zo amma sai da suka cika tab har ma suka yi kaɗan don a haka wasu a daidaita suka hau. Duk da ba a gayyace su ba. Tafiyar minti 30 ta kawo mu ƙofar gidan. Yana fakin Inna suka fito hannunta riƙe ta ce, fito da ƙafar dama ki yi bismillah. Haka ne suka sa ni a tsakiya ita da Hajjo har muka shiga gidan. Addu'a kawai nake ina faɗin duk abin da Inna ta ce na faɗa. Cikin ɗakin direct Inna ta wuce da ni, zaunar da ni ta yi a kan katifar da aka lailaye da bedsheet mai kyau, ga bargo nan shi ma an ajiye a gefe. Zama suka yi aka yi addu'a sai ƙara duba gidan suke saboda da wuta ga shi ko'ina haske. Alhamdulillah kowa yake faɗi saboda gida ya yi kyau kuma su mamanmu sun yi matuƙar ƙoƙari su ma. Sai wajen ƙarfe 10 sannan suka fito gaba ɗayansu saboda Khalifa da yake jiransu. Za su maida su gida. Ina ji ina gani suka tafi suka bar ni ina kuka. Bayan kamar minti 30 da tafiyarsu, na ji an buɗe ƙofar gida an shigo an kuma ƙulle. Gabana ne ya faɗi hakan ya sa ni dafe ƙirjina cike da tashin hankali. Na san dai dole mijina ya shigo ɗakina duk da ƙarancin shekaruna amma na san aure ai. Gyara zamana na yi ina daɗa lulluɓe fuskata, jin shiru har bayan minti 10 ya sa ni buɗe fuskata a hankali. Ban ga kowa ba kuma da alama ba a buɗe ƙofar falon ba ma. Miƙewa na cikin fargaba na yaye mayafina zuwa kafaɗa. Fita na yi falon na tsaya ina kallon ƙoƙarin da iyayena suka yi gun tsara min gida. Duk da talaucin da muke ciki. Alhamdulillah kawai na faɗa ina shafa kujerun don sun min kyau ga shi kuma har da TV. Murmushi dai na juya gun ƙofar. Ta window ɗin da ke kallon tsakar gidan na leƙa amma ban ga kowa ba. Hakan ya tuna min da anty ta ce min da kwai ɗakinsa daban a gidan. Ajiyar zuciya na yi ina jin wani sanyi a raina saboda da dukkan alamu mijin nawa ba zai shigo ɗakina ba kenan. Addu'a ne na tofa a ƙofar falon na ƙulle da muƙulli na kashe fitilar. Na nufi ɗakina, ina shiga na buɗe wardrobe ɗina na ɗauki wata rigar bacci doguwa na sa. Na shanya kayan a ƙofar wardrobe ɗin saboda su sha iska, na kashe fitila na kwanta. Kasa bacci na yi sai juyi nake ina tunane-tunane, a ɓangare ɗaya ina tunanin mamanmu da Muhammad da su Sumi. A ɗayan ɓangaren kuma ina tunanin irin zaman da zan yi a gidan nan. Ganin baccin ya ƙi zuwa ne ya sa ni janyo wayata na kunna karatun Alƙur'ani mai girma. Ko minti 10 ban ba da kunnawa wani bacci mai daɗi ya ɗauke ni. Ɓangaren Nur kuwa tun da ya shigo gidan kallo ɗaya ya ma fat ɗin amarya ya ɗauke kansa ya buɗe ɗakinsa ya shige. Yana shiga ya cire kayansa ya ɗaura towel. Har ya kai bakin ƙofa ya tuna yanzun fa ba shi kaɗai ba ne. Hakan ya sa shi juyawa ya ɗauko gajeren wandonsa da jallabiya ya fita. Bayan fitowarsa daga wanka zama ya gefen katifarsa ya shafa mai da turare ya kwanta. Shiru ya yi kawai yana tunanin kalar rayuwar da zai yi da mace ƙarƙashin inuwa ɗaya a matsayin matarsa. Kawai dai ya san zai yi ƙoƙarin ya ga ya fita haƙƙinta gurin ci da sha da kuma sutura. Hakan da ya tuna ne ma ya sa shi miƙewa ya ɗauko fefa da takarda. Yana rubuta kayan abincin da ya san za su buƙata. Kiran sallah ne ya tashe ni daga baccin da nake, a hankali na buɗe idona ina kallon saman silin ɗin ɗakin. Tunawa da na yi inda nake ya sa ni miƙewa da sauri ina addu'a. Tashi na yi na ɗau hijab ɗina na kunna fitila.
Falo na fito na tsaya bakin ƙofa bayan na buɗe ina leƙawa, ganin kamar ba kowa ya sa na nufi ƙofar da ke kallon ɗakina. Ina buɗewa na ga kicin ne. Burge ni da kicin ɗin ya sa na ɓata lokaci gun kallonsa sai da na gaji sannan na fito. Na buɗe ɗayan ƙofar nan na ga banɗaki, shi ma ya min kyau saboda ban taɓa ganin toilet da ya tsari irin haka ba. Ga shi har da shower. Ina fitowa daga banɗakin bayan na yi alwala na ji na yi karo da wani abu, da sauri na ɗago don ganin abin da na yi karo. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.